Na farko, ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya kwata-kwata. Duk tsufanka, duk shekarunka, duk iliminka, za su zage ka su ce jahili, saboda ba musu tarbiyya ba. Na ɗaya. Na biyu, ba a karantar da su addini tsakani da Allah ba. Abinda aka nuna musu kawai duniyanci da na'isa. Ka zo ka saba yaro Sahihul Bukhari a masallaci, da kake so? Ai ba so kake ganin da su ba, so kake karantar da su kanka. Kan kake zo karantar da su. A wannan lokaci dai tukunna ka zo ka samu Sahihul Bukhari, ba ko a ɓangaren mu masu sayin nan ba karantar da su kake ba. In Bukari kake zo karanta, sai ka zo zauren ka ka buɗe, duk wanda yake so ya ɗauko su. Da yawa ɗalibai suka zo irin yaran nan, sai ce musu, sai zo da littafin hadisi ko mi'a hadisi ɗin nan, an tattaro hadisi a nan, hadisin 40,000, hadisin dubu kaza, an haɗa wai hadisai 100, na ɗaya da na biyu da na uku, sai yaro zai sa maka a gabanka. Kwata-kwata in ka ce za ka da shi wannan shafin hadisin huɗu, biyar, shida, bakwai, ya koma gida, wallahi sai ya rikici da malamansa wallahi. Saboda ga ƙuruciya, bai san fiƙihun musulunci ba, ga shi kakatar da shi hadisi, sai ce ai hadisi ne. Ya hadisin yake? Daga ina ya fito? Me yake alaƙarsa? Duk bai sani ba. Shi dai kawai ya zo ya samu an kata da su. Saboda haka in ya zo, sai ya zo ya sa musu littafi. In kun duba duk masu zai zo ya samu littafin da ya kamata ya karantar da su, ba zai yi ba. Ya samu littafi can wani a kamun Jana'iz ko kuma wani kaza, ya ta tambele kawai, su ta yawo da ya ai an ce kaza, malam ya ce kaza, su ta shirme. Ga asalin karatun sun bashi. Duk inda kake so ka karantar da mutane a duniyan yau, in ka fara masa da Ahalari, ka gama, yi masa sharhinsa, yi masa, sa masa Ishimawi, ka masa sharhin sa Izziya, billahi al'azim, duk inda ya zanna a duniya ya ba da fatawa, sai an ce malami. Ba sai ya tafi risala ba. Don kuma ce ka sa risala. Kuma in ka karantar da shi Arba'una Hadis, wallahi ka sa masa Riyadus Salihin, ka duba cikin sharhin Imamu Nawawi abin da ya ce a Riyadus Salihin, ya ce a duk duniya a wannan karni babu littafin da Allah ya sanya masa albarka irin Riyadus Salihin. Yace babu. Yace duk duniya ba inda ba a karantar da shi. Yace duk a binciken su a duniya ba ƙasar da zaka je ba sa karantar da Riyadus Salihin. Yace babu. Ka duba sharhin Nawawi ka gani, ka duba sharhin Riyadus Salihin da shi Imamu Usaimin yayi, mujalladi 4 ne da ya zo sharhin. Yace duk duniya in ka je haka yake, haka yake. Duk jagalgala hadisi da Albani yayi bai taɓa Riyadus Salihin ba. In ya zo kan hadisi aka ce Imamun Nawawi ne, sai ya tsallaka. Tamma yana son ya karanta da ku rikici, sai ya sa muku Bulugul Marami. Ba so ke karanta da kai ba, sai ke lalata ka. In ya gama Bulugul Marami, ya sa maka Umdatul Ahkam. Duk wannan wanda zai maka ba kanta da kai ke so, wallahi ba kanta da kai ke so, rikici yake so ya koya muku waɗannan yaran. Wallahi ina gantsa muku da Allah, domin duk waɗannan hadisi sun fi ƙarfin hankalinka. Yaro dai daga haya Islami ya fara, daga har ya gama haya Islami aji 6, Bulugul Marami, Umdatul Ahkam duk sun fi ƙarfinsa, saboda littafi ne na rikici. Kamar shi suke musu. Wannan shine abubuwan da duk ake ta ƙoƙari yanzu a dada hankalinsu su gane. Ya ga ya fara karatu, sai ku fara rikice shi anguwa. Da yanzu malam din me wannan wani babarsa ba lokacin da suke kanta ba aure ta ba, babarsa ba aure ta ba, a gabansu aka auri babarsa suke karantarwan har suka yi suka yi. Yanzu sai ya kama tsiwa. Mu muke yawon wa'azi muke kallo. In ya zo ka dame zai buɗe nashi masallacin anan, wai ana ɓata sunna kawai, shi zai iya gyara.
Kuma wannan yana daga abin da ya jawa musulmi ci baya jama'a. In kuka saurari tafsirai na da ne tun daga na jiya, shekaran jiya da makamantansu, na yi ta magana irin yadda musulmin farko suka yi ƙarfi wajen ilimin addini da kuma ilimin kimiyya da fasaha. Me yasa? Saboda sallamawa. Me yasa musulmin yanzu aka bar su a baya wajen kimiyya da fasaha da ci gaba? Shine rashin sallama abin da Allah ya ce. An faɗi kayi musu, to tunda kayi musu, ilimin da ke ciki zaka amfani ne ba za ka amfani ba? Ko kun fahimta jama'a? Ba za ka amfani ba. So ku fahimta, duk lokacin da kake wa Allah da manzon Allah jayayya, to duk fagen da aka so na ɗaya sai an same ka gida ba gidaje.
Na biyu, sai an same ka kafi kowa ci baya da rashin wayewa. Ƙarancin ilimi ko gaba ɗaya zai tattaru a kanka. Amma in ka sallama wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zai zama kana da basira, kana da dabara, kana da ƙwarewa, kana da kaza, saboda waɗannan siffofin na Ƙur'ani da hadisi ne za su bayyana tattare da kai. Dan Alƙur'ani da hadisi ba aikin banza ba ne. Ba za ka rayu cikin Alƙur'ani da hadisi kana sallama Allah da manzon Allah kai tsaye kuma a ce ba a samu wani tasiri tattare da kai ba. Ba za a samu haka ba. Shi yasa malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai, yadda suke da zaƙaƙurar baiwa wajen ilimin addinin Musulunci, haka suke dangane da abin da ya shafi kimiyya da fasaha. A ƙarƙashin haka suka bi suka yi ta zaƙulo waɗannan ilmomi da ake kira geography, biology, oceanology, menene, duka suka yi ta ƙwaƙulowa daga cikin Alƙur'ani da Sunna, saboda sun sallama. Kai kuma sai aka baka da jayayya. Littattafan da ake ɗiban shari'a a cikinsu aka tsoratar da kai game da su. Sai a ce maka, ina za ka iya buɗe Ƙur'ani ka karanta ka fahimci abu? Ina za ka iya buɗe hadisai ka karanta ka fahimci abu? Sai me? Sai a ce ka tsaya a littafan fiƙihu. Littafan fiƙihu kuma in ma abin da ke cikinsu dukan shi daidai ne, to amma fa da larabcin wasu mutane ne, ba na annabi ne. Don haka albarkar da take cikin ta Allah babu a nan ciki, albarkar larabcin da ke na manzan Allah babu a nan ciki. To amma sai a rudar da kai, an batar da kai baka sani ba, an raba ka da direct connection. Shine kullun sai ka bi ta bypass. Nan fa ina maganar in ma abin da ke cikin nan daidai ne, balle za a samu wasu abubuwan ba daidai ba ne. Saboda haka jama'a, ku sallama wa Allah, ku sallama wa manzan Allah, za ku ga kuna da basira. Na gaya muku irin yadda sahabbai suke. In abu ya turke wa sahabi, sai ga mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce, kawai shikenan, da ya hada sai ya samu mafita. Saboda haka duk waɗannan sciences da suka fita, sun fitar da su ne a cikin Alkur'ani da hadisi. Kai kuma yanzu ka tafi lalube wani wuri, shi yasa sai ka sha wahala. Ko kun fahimta jama'a? Wani professor ne.